إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A yau ranar 20 ga watan Safar, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1443, wanda yake daidai da 28 ga watan tara 2021 almiladiya almaz'uma. Muna ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na al'imam Abu Abdullah Muhammad Zahabi, wanda aka haife shi hijira na da shekara 673, Allah ya mai rasuwa hijira na da shekara 748. Za mu fara a sabuwar kabira, alkabiratun rabi'a wal arba'un, kabira ta 44, ma'ana cikin manya-manyan laifuka da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna ankum a anhu yukaffir ankum sayyi'atikum. Ba'ir manya-manya guda 70 wanda malam ya kawo, kabira ta 44 shine alla'an, mutumi mai yawan tsine-tsine. Aikin shi kenan ya tsine wa wane, ya tsine wa wane, ya tsine wa shugaba, ya tsine wa mai kuɗi, ya tsine wa marashi. Aikin shi kenan tsine-tsine. Wannan mummunan ɗabi'a ce, tana cikin manya-manyan kaba'ir. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da al'imamu Ahmad da al'imamu Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, banda Abu Dawuda, suka ruwaita daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban, kamar Ibn Mas'ud da Abu Huraira da Jabir, duk an ruwaici wannan hadisi daga gare su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmai ko zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙan musulmi kuma kafirci ne. Amma wata ruwayar ta al'imamu Tabarani ta zo da ƙarin wa hurmatu malihi ka hurmatu damihi. Babu wannan ruwayan a nan, cewa yadda Allah ya haramta a zudda jinin musulmi, haka Allah ya haramta a ci dukiyan musulmi ba ta ingantacciyar hanya ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro, ya ce la'anul mu'min, tsine wa mumini, ka qatlihi, kaman kisan kai ne, kaman kashe shi ne. Wannan hadisi fa akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari da Muslim da Ahmad duk sun ruwaici wannan hadisi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Thabit ibn Dhahhak. Wa fi Sahih Muslim, a cikin ingantaccen littafi na al-Imam Muslim, an Rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce la yakunu la'anuna shufa'a wala shuhada'a yawmal qiyama. Mutanen da suke da yawan zage-zage da tsine-tsine a ranar tashin kiyama baya yawan tsinuwa. Yawan tsinuwa, Allah ya tsine, Allah ya tsine, ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Wa fil hadith laysa al-mu'minu bit-ta'an wala la'an, ba mumini ba ne mai yawan sukan lamirin jama'a, shi bai da aiki illa ya soki lamirin wane, ya soki lamirin wane. Wala la'an, ba mumini ba ne mai tsine-tsine.
Walal fahish, ba mumini ba ne mai yin alfasha, maganganu marasa daɗin ji. Walal bazi, kuma ba mumini ba ne mai yin magana ta batsa, ba ɗabi'an mumini ba ne. Bil fuhshi ana nufin alfahishu da albazi'u shine wanda yake magana ta alfasha, wa radi'il kalami, da magana wacce take rubabbiyar magana mara daɗin ji. Wa an rasulillah, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, isnadi hasan, kuma al-imamu Ahmad ya rawaici irin shi da isnadi ingantacce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku saurara ku ji, innal abda, lalle bawa, idza la'ana shay'an, in ya tsine wa wani abu, ba fa sai mutum ba, ya ce amma wannan mota Allah tsine mata misali, ya ce amma wannan bishiya Allah tsine mata, amma kaza, amma kaza, ya tsine, sa'idatin la'anatu ila sama'i, wannan tsinuwan za ta yi sama, fatughlaqu abwabu sama'i dunaha, in ta je sai ta tara an toshe ƙofofin sama, summa tahbitu ila al-ard, sai ta dawo za ta shiga ƙasa, fatughlaqu abwabuha dunaha, sai a rufe ƙofofin ƙasa, summa ta'khudhu yaminan wa shimalan, wannan tsinuwa ta buga dama ta buga hagu, fa idza lam tajid masagan, in bata samu mashiga ba, raja'at ila alladhi lu'ina, sai ta koma zuwa ga wannan abin da aka tsinewa. In kana ahlan lizalika, in dai abin ya cancanci tsinuwa sai ta fada kan shi, wa illa, in ko abin nan bai cancanci tsinuwa ba, raja'at ila qa'iliha, sai tsinuwan ta koma kan wanda ya furta ta. Don haka mutum zai tsinewa abu, ya tsinewa yaro, ya tsinewa dabba, ya tsinewa abin hawa, bai cancanci tsinuwa ba, to shine tsinanne din. Allah ya sauke. Wa qad aqaba an-nabi sallallahu alaihi wa sallama man la'anat naqataha bi an salabaha iyaha. Da akwai wani hadisi wanda al-Imamu Muslim da al-Imamu Ahmad da al-Imamu Abu Dawud da suka ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda wata mata ta tsinewa abun hawanta, raƙumarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amshe ya hana ta amfani da wannan raƙuma. Qala Imran bin Husayn, Imran bin Husayn ya ce, bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'd asfarihi, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tafiye-tafiyen da yakan yi, wa imra'atun min al-ansari ala naqa, wata mata cikin matan Madina tana cikin ayarin tafiyan, tana kan taguwarta, fadajjat, sai ta yi raki, ta gaza da haƙuri akan wannan taguwa tata, taguwar ba ta tafiya, sai ta gaza, fala'anata, ta tsine mata. Fasami'a dhalika Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan mata tana tsine wa taguwarta, faƙala, ya ce, khudhu ma alaiha wa da'uha fa innaha mal'una. Annabi ya ce, to wannan raƙuma da aka tsinewa, a sauka a kanta, a kwashe kayan da ke kanta, a batta ta bi sahara, tsinanniya ce. Kala Imranu, Imranu ya ce, faka anni anzuru ilaiha al'ana tamshi, ni da aka yi hadisin a gabana a yanzu gashi kaman ina ganin raƙumar tana tafiya fin nasu, a cikin mutane, ma ya aridu laha ahadun, ba wanda yake taɓa ta. Tunda kin tsinewa raƙumar, to rabu da ita. Akhrajahu Muslim. Hakan nan raƙumar aka batta ke ta gararan ba a gari ba mai ita. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أربى الربا, mafi girman zunubin da za a kwatanta shi da riba shine istitalatul mar'i fi ardi akhihi muslim, mutum ya ci mutuncin dan uwan shi musulmi, to shine za a kwatanta da mafi girman zunubin riba. Saboda hadisi ne wannan wanda yake da tsayi, amma malam ya kawo hadisin a taƙaice. A hadisin ya yi magana ne akan arriba 73 baban, hadisin da ya ce riba tana da ƙofofi 73. To shine sai ya magana akan cewa mafi girman zunubin da za a kwatanta riba da shi Shine kaman ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi. Sai ga in an faɗi wannan ba mu ɗauke shi matsayin komai ba, ai zage-zage an saba, kullum ciki ake. To amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna maka illar riba, kuma ya nuna maka cewa mutuncin musulmi ba ƙaramin abu ba ne, sai ya ce to mafi girman, in za a kwatanta babban zunubi, mafi girman zunubin riba shine cin mutuncin musulmi. To mafi ƙarancin zunubin riba kuma shine mutum ya zina da mahaifiyar shi. Kowa zai ce wal iyazu billah. To yaya da na ce cin mutuncin musulmi babban zunubi ne, ba wanda ya ce wal iyazu billah? To Annabi ya ce zunubin mutum ya yi zina da mahaifiyar shi bai kai girman ya ci mutuncin musulmi ba. Subhanallah, subhanallah, mutuncin musulmi. Malam ya ce wa an Amr bin Qais qala rakiba ar-rajulu dabbatahu. Na'am, idza rakiba ar-rajulu dabbatahu. Imra'a Amr bin Qais ya ce idan mutum ya hau kan abun hawan shi, qalat, sai ta ce Allahumma ja'alhu bi rafiqan rahiman. Sai abun hawan ta ce ya Allah, ka sanya wannan bawa naka da ya hau kaina ya zamo mai tausaya min, mai jin kai gare ni. To fa iza la'anaha, in ko ya ce Allah ya tsine wa abun hawan, qalat, sai ta ce ala a asana lillahi wa rasulihi, a alayya a asana lillahi wa rasulihi. Sai ta ce akan doron bayana akwai mutumin da ya fi kowa saba wa Allah da manzo, mai tsinuwa kenan. La'anahu Allahu azza wa jalla, shi ma Allah ya tsine me. Yana kan taguwa yana tsine mar, tana tsine me. Yana kan mota yana tsine mar, tana tsine me. Yana kan jaki yana tsine me, yana tsine me. To wa'annan abubuwa da wa'annan nassoshi da malam ya kawo sun isa bayani da tambihi da faɗakarwa akan mu tsarkake harsunanmu, kada mu dinga sakin baki muna tsine-tsine. Yaro uwarshi za ta tsine me, daga baya yaron nan ya zamo fitinanne, ya addabe ta, ya addabi jama'a. Uba zai tsine wa ɗa, ya zamo fitinanne, ya addabe shi, ya addabi jama'a. Ya kamata mutum ya saba da kyakkyawan furuci a cikin 'ya'yan shi. Duk lokacin da yaro ya wani abu ba daidai ba, ka ce mai kai, ka ce astaghfirullah, ka koya mai haka, ya ce astaghfirullah. Ko ya yi laifi, ka ce mai to tunda kai wannan laifin, zo ka zauna, zan ma horo, sai ka karanta Qur'ani hizifi 10 za ka tashi. Kaga maimakon ya yi laifi ka tsine mai, ka sa shi ya samu lada. A nemi dai wani abin da za a yi a horar da yaro da shi, ba wai a dinga zage-zage da tsine-tsine ba, wanda irin halin da muke ciki a yanzu, manyanmu waɗanda iyayensu ba su tsine musu ba sun haifi yara waɗanda yaran suka addabe su. To yaya kuma yaran da aka tsinewa, to su kuma waɗanne iri za su haifa kenan? Wannan fa abin la'akari ne. Idan waɗanda suka haifa na yanzu waɗannan fitunannin yaran da ake gani, Allah ya shirya mana, shi uban da uwan ba su tsine wa 'ya'yan ba, amma aka samu yara marasa tausayi. To idan kuma aka tsine musu, me ake tunanin zai faru kenan? Allahu a'lamu. To malam ya kawo wani fasali a nan wurin, ya ce banda wancan bayanin da aka yi na haramcin tsinuwa, to da akwai kuma wuraren da tsinuwa ta zo a shari'a, amma za a nuna maka inda ya halatta kai tsinuwan da inda bai halatta kai ba. Fi la'ani ashabil ma'asi, wannan fasali ne da zai magana akan akwai waɗansu saɓo wanda ya zo nassi na shari'a ya tsine wa mai wannan saɓan. Don haka babu laifi idan ka ce Allah ya tsine wa azzalimai, kai shiru, ai baka ce wane ba. Kar ka ce Allah ya tsine wa wane azzalimi. Ha, idan ka ce Allah ya tsine wa azzalimi, shikenan, baka ayyana ba. To malam ya ce ghairu mu'ayyanin al-ma'rufin, ba waɗanda aka ayyana su ba, aka san da su. Domin akwai misali gashi nan malam ya kawo, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ala la'natullahi ala zalimin, suratu Hud kenan ko. Ku saurara, tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimai, ba a faɗi suna ba. Wa qala thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin, a suratu Ali Imran, mu yi ibtihali mu ce Allah ya tsine wa maƙaryata.
Kaga wannan kenan magana ce wacce ba a ayyana suna ba. To hatta wannan aya ta ibtihali, wannan aya ce ta sauka a tsakanin musulmai da kafirai. Yana cikin kurakuran da muke ji yanzu suna aukuwa, sai ka ji wani yana musu da wani, wani musun ma tsakanin ɗaliban ilimi ne, wani musun ma tsakanin malamai ne wanda dukkansu masallata ne, amma sai wani ya ce to a zo a yi mubahala. Wa ya ce ayar mubahala an saukar da ita ne a tsakanin musulmi da musulmi? Ya kai ɗan uwa, ɗalibin ilimi ne fa, ye magana, ye karatu, ye karatu, sai ya ce to shi wane wanda nake mai raddi, idan ƙarya yake, in ƙarya nake yi, ya zo mu yi mubahala. Wa ya ce ma ka kafirta shi ne? Wa ya ce mubahala ana yin ta tsakanin musulmi da musulmi? Ita ayar mubahala ta sauka ne yayin da ahlul kitabi suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Allah ya saukar da aya cewa to a zo a yi mubahala, a yi tsine wa juna. To amma kuma yayin sai a ɗauko ta tsakanin musulmai, tsakanin ɗaliban ilimi, tsakanin malamai, tsakanin masu da'awa, wannan ya ce wannan zo mu mubahala akan me? Wannan rashin lissafi ne kuma bai dacewa. In ma za a yi, ya kamata a hana, saboda tsinuwa ba ƙaramin haɗari ba ne. In aka ce za a yi tsinuwa, to ba ƙaramin haɗari ba ne. Akwai wani abu da ya faru, ina shari'a, wani bawan Allah sun yi shekara 21 da matashi, sun haifi 'ya'ya ga sunan da yawa, masha Allah, duk sun girma, yaran sun zama samari. 21, ka dai ga babban su ta yiwu zai shekara 20 kenan ko 19. Kawai rana tsaka sai ya zo ya ce ai kawai shi wannan cikin da take da shi ma ba nashi ba ne, yana ma tuhumanta da alfasha. A'a, bawan Allah, yaya? To in aka zo akan wannan tuhuman, ai li'ani ne. To kuma duk abin da ya shafi tsinuwa kana ƙoƙarin ka guje me. Ko rantsuwa za ka bayar wurin shari'a, ba za ka ce to za ka rantse, eh, to ɗau ƙur'ani ka rantse ba, a'a. In aka zo albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. To idan aka zo kan man ankara, sai ka ce za ka rantse? Eh. In ya ce eh, zan rantse, sai ka ce to na baka sati ɗaya, ka je kai shawara da iyayenka akan za ka rantse a kotu. Na sha yin haka, idan aka dawo kotu sai ya ce na yi shawara, iyayena sun ce kan na rantse. Ni kuma sai na gaskata shi, in ma ƙarya yake yi, a'a, to in ya rantse ya zama tsinanne, mu mun ƙaru ne? Ai mun ragu ne. Da haka ni dama bana so ne a yi rantsuwan, da gangan nakan ce a je a yi shawara. In aka je aka yi shawaran, galibi in na ce mutum ya je ya shawara da iyayen shi akan rantsuwa, in ya dawo ba a rantsuwan. Na jarraba wannan so nawa ban sani ba, ba a yin rantsuwan. Idan ya dawo sai in ce to madalla, ba fa tsoro ba ne, kai kar ku ce mai matsoraci fa, ni ma na ɗan rarrafa mai asiri. To yawanci sai ka ga an wanye lafiya. Abin da ya faru, na ce to ka ce ba ɗanka ba ne? Eh, ya ce ba ɗan shi ba ne. Ya ce a'a, to tun yaushe kai da awan ba ɗanka ba ne? Ya ce ai tun tana da ciki na je na faɗa wa mahaifinta wannan cikin ba nawa ba ne. To kaga daga nan an fara ƙure mai shari'a kenan, domin ga ƙa'ida ba a li'ani in matarka tana da ciki a gabanka, ta gama renon cikin nan a gabanka, ta haihu a gabanka, kai suna, sannan ka zo ka ce wa alkali za ka yi li'ani, za a kore ka. Ba li'ani, don ka riga ka tabbatar. Tun yaushe ka ce ba ɗanka ba? Ya ce tun tana da ciki. Na ce to fa, a raina na ce wannan dai sai ya kai mu inda ba ma so mu je. To daga nan fa duk bugun duniyan nan duk ya rufe kowace hanya. Na ce to ku duk ku kawo iyayenku, ga mahaifinka, e, ke ga mahaifinki, e, to ku je ku yi a je a bincika wannan al'amari. Aka je aka dawo, iyaye suka zo, to kai me ake ciki? Ɗanka ya ce fa wannan ɗa ba nashi ba ne. Ya ce eh, gaskiya mun zauna mun yi magana, ya kafe kan ba nashi. Ya ce to fa li'ani za a yi. Ya ce to ya muka iya? Ke kuma to kun zauna da kai mahaifinta yaya? Ta ce to ita wa take da shi in ba shi ba? Shekaransu 20, 'ya'yansu nawa, sai yanzu ne za ta bi gari? Aka gama duk dabaran da zan yi a samu mafita ta gagara. Na ce shikenan, sai li'ani, za ka je ku dawo. Shi ma li'anin ba zan yi ba a take, dan dai ba na so na yi. Ita shari'a duk yadda za ta yi ta raba al'umma da shege, tana ƙoƙari kar a ce an samu shege a cikin al'umma, duk yadda za a yi.
In dai hanya ce da shari'a ta amince. Ce to shikenan, ka tafi. Rana bayan kwana 5 ka zo, za ka zo za ka tsaya a gaban kotu, za ka kalli gabas, kai alola, ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan cikin ba nawa ba ne, ko wannan ɗan da aka haifa ba nawa ba ne. Kai rantsuwan nan so huɗu, ta biyar ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan ɗan ba nawa ba ne, idan ƙarya yake mata Allah ya tsine mai idan shi maƙaryaci ne. Ita kuma za ta miƙe za ta yi rantsuwa huɗu, billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya yake yi. A na biyar ta ce billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya yake yi, in kuma gaskiya yake Allah ya tsine mata. Na ce to idan kuka yi wannan shi kenan, ɗa ba naka ba ne kuma ɗa ba shege ba ne. Ta ci gaba da renon ɗa amma ba shege ba ne. Ana nan, to ni dai yau na zauna a kotu tun safiya har na tashi da la'asar bai zo ba. To ni na'am? Eh, to ni daɗi na ji, na ce gara da bai zo ba. Yanzu na ce a je a tura mai tuni ya dawo. Idan ya dawo rana mai zuwa bai rantse ba, sai na kwantar da shi ne mai bulala 80 hukuncin ƙazafi. Ba lafiya lau ba? To bulala 80 ɗin nan bai fi sauƙi akan a ce ga shege na yawo a gari ba? Ba ya fi sauƙi ba da wannan tsine-tsinen? Ya fi sauƙi. Shi ya sa, amin malam, shi ya sa tsinuwa babu kyau. Da akwai mutane da dama mun sha gani a kotunanmu, mutum zai zo ya rantsuwa a kotu, ya fita cikin 'yan kwanakin, wani ma a ranan yake mutuwa. Wani a ranan zai rantsuwa a kotu, ya bar kotu, mota ta dugu-dugu da shi. Ya sha faruwa. Sa so da yawa ba ni yadda a rantse, galibi galibi sai an ƙure tukunna. Ya sha faruwa wannan. Da akwai matsala cikin kamar yadda mai Tuhfatul Hukkami ya kawo, idan mace ta yi da'awan ta gama idda, mijinta ya sake ta, ta ce ƙwarai ya sake ta, ya ce to ai na dawo da ke, ta ce a'a ai ni na riga na gama idda. To da akwai rantsuwa, tunda me ya ce zo cikin Muwaɗɗa Maliki, at-talaqu lirrijali wal iddatu lin nisa'i. In ta ce ta gama idda, mai Tufa ya ce in dai ta yi kwana 45 da sakin, akwai ihtimalin idda ya cika. Haka mai sharhin Tuhfatul Hukkami ya faɗa. To shikenan mun ji ya cika, amma sai kin haɗa da rantsuwa. So da akwai wannan ma na taɓa yin irin wannan ɗin, na ce to sai kin rantse. Aka je aka shirya tsaf, na ɗaga, ya ce ki je ki shawara. Ta dawo ranar shiga kotu, ta dawo. Na ce a ɗauko min gafaka, ga ƙur'ani izifi 60. Ka san duka wannan malamai suna yi ne don a girmama abin, ko a ce a tashi a je masallacin Juma'a, duk fa inda kai rantsuwa ya yi. Amma mukan ce a tashi a je kan mimbarin liman a ɗauki gafaka, ai sai ka ga kai, sai ga mutum ya ce kai wallahi ya fasa. Dama ai ba a so. Na ce to je ki alola, ta je ta yi alola ta dawo. Na ce a miƙo min gafaka, aka miƙo gafaka. Na ce kin shirya za ki rantse? Ta ce malam gaskiya sanda ya mai da ni ban gama idda ba. Na ce to shi kenan, ba ki rantsan ba kin sha. Na ce kin kuru. Saboda haka tsinuwa, tsinuwa da kuke gani ba ta da kyau. Duk abin da za ka yi a ce ka tsine wa kanka, wato za ka ji cikin wautan mutanenmu sai mutum ya ce in ba haka ba ne Allah ya tsine mai albarka. Don me zafi? Me zafi? Duk gaskiyarka kar ka buɗe baki ka ce in ba haka ba ne Allah tsine ma albarka. Wauta ne. Duk gaskiyarka kar ka buɗe baki ka ce ni ko a gaban Allah aka tsaye da ni zan ba da wannan shaidan. Ka san gaban Allah kuwa? Wallahi ko kotu aka kira ka aka ce ka ba da shaida sai ka kaɗu. Bare ka je fauƙas samawati ka ce wai kai ko gaban Allah ka cika tsagera kenan. Kai ka ce kai wannan maganan ko gaban Allah za ka mai da ita. Aka ce wa Annabi Adam ya zo ya ceto, ya ce bai iyawa, bai iya mai da magana gaban Allah. Aka ce Annabi Nuhu ya zo ya ce a'a, Annabi Ibrahima, duk annabawa suka ce a'a, sai kai, kai ne kake da gaskiyan da kai ko gaban Allah aka tsaye da kai za ka kare kanka. Za ka kare kanka.
Kai malam, ka nemi dai kawai in an zo hisabin nan ka samu cikin waɗanda za a ce ɗin nan ku wuce da gairi hisabin wala iqabin. Amma magana ka kare kanka, to ka taɓa yin wani abin arziki ne a rayuwanka wanda yake 100% abin arziki ne? Ɗan adam ne kai fa, ajizi ne. Da ka yadda da ajizcinka kawai, ka tsaya da ajizancinka, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma gajiyawarka, ya kuma shigar da kai aljanna ba da hisabi ba da hukuba ba. Jama'a, mu kiyayi tsinuwa, mu kiyayi kirawa kanmu mugunyan magana, mu iya bakinmu da matanmu da 'ya'yanmu da abin hawanmu da wuraren sana'anmu. Kar mu yadda mu dinga musu baki, ba ɗabi'ar arziki ba ce. Malam sai ya ce da akwai wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa, amma ba a tsinewa ayyanannen mutum. Sai ya ce wa sabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la'ana Allahu akilar riba, Allah ya tsine wa mai cin riba, wa mukilahu, da mai ciyar da riba, wa shahidahu, da shaidan riba, wa katibahu, da marubuci. Wa annahu qala la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu, Allah ya tsine wa bunsurin aro, shine al-muhallila, bunsurin aro. Me bunsurin aro? Mutum ya saki mata ya saki uku, sai su je su haɗa baki da wani cewa to ya je ya aure ta, in ya aure ta sai ya sako me. To shi wannan almuhallil shine bunsurin aro ɗin, shi kuma almuhallal lahu shine mijin farkon da aka je dan a aura a sako me. To wannan in haɗin baki ne da mijin farko da mijin na biyu ɗin bunsurin aro, duk Allah ya tsine musu. Idan kuma shi mijin farko bai sani ba, shi miji na biyu kawai ya so ya yi gwaninta, ya ƙudurta a ran shi bari zai je ya aure ta don ya sakan me, kaga babu ruwan shi, shi kaɗai zai ji da tsinuwar shi. Wa annahu qala la'ana Allahu alwasila, Allah ya tsine wa matar da take ƙarin gashi, wal mustawsila, da mai neman ai mata ƙarin gashi, wal washima, da mai yin zane da bille da kalangu da fashin goshi da tsage-tsage duka, wacce ita sana'ar ta kenan, wal mustawshima, da mai nema a yi mata, wan namisa, da mai cire gashin gira. Da akwai matan da suke wa'insu gashin giransu na da yawa, wa'insu gashin giran ya haɗe, wa'insu kuma ma za ka ga gashin giransu wato normal, wato saboda tsiya sai mace ta je wannan gashin gira da Allah ya yi mata sai a katse shi tas, sai a sa gazal a yi mata wani tsayuwan watan Sha'abana a sama haka. Ka rasa shiɗanin da ya musu wannan wahayin. Wannan da Allah ya mata ta katse shi tas, ta zama kamar tunku, kuma sai ta je sai a yi mata wani na zane a sama. Wai Allah bai iya ba kenan. To Annabi ya ce wannan mata Allah ya tsine mata, ita wacce take sana'anta kenan. Wal mutanammisa, da mai cewa ai mata. Wal wasila hiya allati tasilu sha'raha, wasila mai ƙarin gashi. Wal mustawsila hiya allati yusala laha, ita ce wacce aka yi mata ƙarin. Wan namisa hiya allati tantifu sha'ra min al hajibaini, ita ce mai tsitsige gashin gira. Wal mutanammisa hiya allati yuf'alu biha dhalika, wacce ake cirewa gashin gira. Wa annahu sallallahu alaihi wa sallam la'ana saliqa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsine wa matar da take ihu tana tsine-tsine ko kuma a hayaniya idan an yi mata mutuwa, ita ce as-salika, tana ta shiga uku ta lalace in abu ya faru. Wal halika, mai yin aski, ita in an yi mata mutuwa sai ta je ta talkwabo. Wa shaƙa, mai yayya ga tufafi in an yi mutuwa ta ta kayanta tana birgima a ƙasa kamar majanuniya, duk Annabi ya tsine musu. Wasaliqa hiya la tarfa'u sautaha inda musiba, saliqa mai daga sauti in abu ya faru, tana wayyo Allah ta shiga uku ta lalace, to ko ta lalace din. Wal halika hiya allati tahliqu sha'raha inda musiba, al halika mai yin aski idan abu ya faru. Washaqa hiya allati tashuqqu siyabaha inda musiba, ita ce wacce take kekketa tufafinta in abu ya faru. Wa annahu sallallahu alaihi wa sallama la'ana al musawwirina, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsine wa waɗanda suke zane-zane da hotuna na ba gaira ba sabab. Amma idan na dalili ne, yanzu dukkanmu muna da ID card a aljihunmu ko? Yawwa, kaga wannan ba laifi ba ne. Mutum zai je asibiti za a ce za a yi mai hoto, duk ba laifi ba ne. Kuɗaɗenmu duk da akwai hoto a ciki, Da wa'annan duka wa'annan abubuwa. Amma dai na ba gaira babu dalili mutum ya zauna a zana shi ko a suranta shi, wannan babu kyau. La'ana man gai wa annahu la'ana man gayyara manarar al-ardi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsine wa wanda yake canza alamomin ƙasa, ai hududaha, wato iyaka. Ga iyaka tsakanin gona da gona, an sanya wata marmara, ga filin wane, ga filin wane, shi sai ya je ya ɗau marmaran sai ya matsar da ita kaɗan. To Allah ya tsine ne. A sannan ai hududaha, wa annahu qala la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine wa mai tsine wa iyayen shi. Wa la'ana man sabba ummahu, Allah ya tsine wa mai zagin mahaifiyar shi. Wa fi sunani, a cikin sunan, annahu sallallahu alaihi wa sallam qala la'ana Allahu man adalla a'ma, Allah ya tsine wa wanda ya batar da makaho an tariqi, daga kan hanya. Makaho ya zo ya ce jama'a, nan ne hanyar Isa Kaita Road, sai aka ce mai e bi nan wurin, ashe an batar da shi. Allah ya tsine wa wanda ya haka. Wa la'ana man ata bahima, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine wa wanda yake luwaɗi da dabba ko yake saduwa da dabba. Wa la'ana Allahu man amila amala qauma lutin, Allah ya tsine wa wanda yake aikin mutanen annabi Lut, wato luwatsi. Wa annahu la'ana man ata kahinan, kuma Allah ya tsine wa wanda yake zuwa wurin boka, aw imra'atan fi duburiha, ko wacce yake saduwa da matar shi ta duburanta, Allah ya tsine me. Wanda wannan musiban ana yawan fama da ita, muna yawan samun koke-koke yanzu, wai sai mace ta kawo ƙara cewa mijinta yana saduwa da ita ta duburanta. Musiban ya fara yin yawa. To wannan tsinanne ne, Allah ya yi mai hanya tsarkakakka, shi kuma ya je yana shiga cikin najasa. Wa la'anan na'iha, Allah ya tsine wa mai kukan mutuwa, tana ɗaga sauti, wa man haulaha, da waɗanda suka taru suna tayata. Wa la'ana man amma qauman wa hum lahu karihuna, Allah ya tsinewa wanda yake jagorantar mutane ba sa son shi. Da akwai shi wannan hadisin ya zo da lafuzza a daban-daban. Da akwai lafazin da ya zo da salasatun la tujawizu salatuhum azanahum, mutane uku in suka yi sallah, sallar su ko kunnen su ba ta wucewa, ballantana ta kai sama. Daga ciki akwai gudajjen bawa, da akwai matar da ta kwana mijinta na fishi da ita, sallan nan da ta ta isha'i ko kunnanta ba zai wuce balantana ya kai sama. Da kuma mutumin da yake shugabantan mutane ba sa son shi, da ƙarfin tsiya yake shugabantansu. To wa'annan mutane Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallarsu ba ta wuce kunnensu. Shine lafazin hadisin, amma lafazin tsinuwa bai zo ba a ingantaccen hadisi. Wa la'ana Allahu imra'atan batat wa zawjaha 'alaiha sakhit, hakan nan Allah ya tsinewa matar ta kwana mijinta yana mai fishi da ita. Lafazin hadisin shine ba tsinuwa ba ne a lafazin hadisin. Lafazin hadisin shine sallanta ba zai wuce kunnanta ba, Allah bai bukatan sallarta tunda ba ta biyayya ga mai gidanta. Wa la'ana rajulan sami'a hayya 'ala sala hayya 'ala fala thumma lam yujib, sannan kuma shi ma Allah ya tsinewa wanda ainihin ya ji hayya ala sala hayya ala fala bai zo ba. Shi ma lafazin hadisin malamai sun ce ba lafazin tsinuwa ba ne ya zo, da wani lafazi ne ya zo daban cewa a warjulan yasma'u hayya ala fala fala yujibu. Tirmizi ya rawaita hadisin kuma ya ce bai inganta. Sannan wa la'ana man dhabaha li ghairillah, Allah ya tsine wa duk wanda ya yanka wata dabba dan gunki ko dan shirka ba dan Allah ba. Wa la'ana sariqa, Allah ya tsine wa barawo. Wa la'ana man sabba sahaba, Allah ya tsine wa wanda yake zagin sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa radiyallahu anhum. Wa la'ana al-mukhannasina min ar-rijali, Allah ya tsine wa 'yan daudu daga cikin mazaje, wanda Allah ya yi shi namiji lafiyayye amma kuma sai ya zo yana karairaya, wai shi dole sai ya yi daudu, wannan tsinanne ne. Amma da akwai mutanen da yake su haka Allah ya yi su. Da akwai mutumin da Allah ya yi ɗabi'ar shi in yi magana zaka ji yana karairaya kuma ba da gangan yake ba. Da akwai wa'annan wanda halitta ne, ba wai sun koya ba ne, haka suke. To irin wa'annan mutane su da akwai su a kowane lokaci. Ko cikin Muwaɗɗa Maliki, al'imam Malik ya kawo hadisin da wani mutum, saboda ma irin wannan shi ɗabi'un shi dan na mata ne, Ko hira yake cikin mata, shi yake hira. Shi baya ma harka da maza, bai da sha'awar mace shi kwata-kwata. Shi haka yake, bai sha'awar mace kwata-kwata, dan ta taɓa shi ta taɓa ice. Eh, ƙwarai kuwa, ya zo a cikin Muwaɗɗa Maliki, ya zo cikin Sahihul Bukhari duka. Shi haka yake. Shi ne ranar nan aka samu irinsu a Madina, sai ya zo gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo sai yana hira. Irinsu duk sukan shiga cikin gidaje, duk ba wanda ya damu da su, dan da shi da babu, da shi da tinkiyar gidanka. Yanzu dan kaga tinkiyar gidanka ta shiga ma ɗaki, sai dai ka koro ta, kar ta ma kashi a ɗaki ko, amma ba wani tuhuma. To da shi da tinkiyar gidan duk ɗaya ne. To haka suke irin wa'annan, ba su da sha'awa kwata-kwata. Sai mutumin ya zo gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana hira. Sai yana hira, sai yake cewa, kai, ai idan Allah ya ba da nasara aka ci yaƙi a gari kaza, ai ko sai na nuna muku matar gidan ku da akwai wata budurwa a gidan. Ai wannan budurwan in ta taho sai ka ga ta karairaya kashi huɗu, idan ta ba da baya sai ta karairaya kashi takwas. Annabi ya ji yana wannan bayanin, ya ce, awu, wannan har ya san karairayan mata. Ya ce, to daga yau, daga yau kada wannan ya sake shigowa gidan nan. So hadisin na cikin Muwaɗɗa Maliki, shine ya ce tuqbilu fi arba'in wa tudbiru fi samaniya. Ko ba haka hadisin ba, aka rama kallahu? Annabi ya ce kar ya sake shiga gidan. Eh, to amma da akwai irinsu waɗanda su haka Allah ya yi su, ba kansu ake magana ba. Ana magana ne akan ɗan daudu wanda shi ainihin ya riga ya mai da kanshi da ƙarfi da yaji. Wal mutarajjilati minan nisa'i, kuma Allah ya tsine wa matan da wai su dole sai sun zama maza. Ita kawai ya za a yi ta sha wa'insu ƙwayoyi, ƙirjinta ya zo ya shafe, ta zo ta dinga shan magunguna, duk ta yi mozos, ta yi ƙarfi, ta yi nama, ka ganta murɗaɗɗiya. Wai wai ita abin da Allah ya yi ta bai mata ba, ta fi so ne ta koma ta kama da maza. To Allah ya tsine wa wa'annan. La'anal mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i, ya tsine wa mazan da suke shigan mata, wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijali, matan da suke shigan maza. La'anal mar'atu talbasu libsatar rajuli, Allah ya tsine wa matan da suke shigan maza. Wa rajulu yalbasu libsatal mar'a, Allah ya tsinewa namijin da yake shigan mata. Wannan hadisi Ahmad da Bukhari da Abu Dawud da suka ruwaita. La'ana man salla sakhimatahu ala tariqi, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsinewa wanda ya buɗe tsaraicin shi akan hanya, ya'ani tagawwata, wato wanda ya yi ba haya ala tariqin nasi kenan. Eh, kaga wannan ya zo cikin hadisin ittaqul la'anaini ko ittaqu almala'ina thalatha. Na'am, don wannan hadisin malamai sun ce ba su gan shi da wannan lafazi ba, amma akwai wasu lafuzzan. Wa la'ana salta'a, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine, duk da yake shi ma wannan hadisin bai zo ba gaskiya, bai da wani madogara ingantacce. So amma dai zan da fassara shi ne min babin ilimi. Asalta ita ce matar da ita ba ta ƙunshi, ba ta sa kwalli, ba ta sa komai, haka nan take kyamas. To ba a so a gama ta kyamas, da ita da namiji ba bambanci, ita ba ta ƙunshi, ba ta sa kwalli, ba ta kwalliya, ba ta komai. To amma wannan hadisin cewa an tsine mata bai zo ba a cikin wani masdar. Malamai sun ce ainihin babu wani madogara game da wannan. Sai dai da akwai hadisin kawai da ya zo shine inni la'abgadul mar'ata an uraha salta a marha'a. Ya zo cikin Jami'ul Usul, ya zo cikin Jami'ul Usul cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba na son, ni ina fishi da matar da zan ganta salta a marha'a, matar da take ba ta sa kwalli, ba ta shafa mai, ba ta lalle, ba ta komai. To wannan shine lafazin da ya zo, shi ma ya zo ɗin babu isnadi. So maganan dai tsinuwa bai zo ba, amma dai ba a son a ga mace ba ta kwalliya. Wal mar'atu, a to ba Allah ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin? Su haka Allah ya yi su, fil hilya suke. Wal mar'atu salta'a hiya allati la takhdabu yadaha, matar da ba ta yin lalle. Wal mar'atu allati la taktahilu, da matar da ba ta sa kwalli.
Wa la'ana man khabbaba imra'atan ala zawjiha. Allah ya tsine wa matar da yake, mutumin da yake ziga wata mata akan ta rena mijinta ko ta rabu da mijinta. Zai zo ya ce, "Kai, gaskiya fa kina haƙuri, kai ai wani ai banda ke ma wa zai iya zama da shi?" To wannan kaga shedan ne, shedan ne. Saboda shi zaman aure ai haƙuri ne. In kina haƙuri da shi, shi ma yana haƙuri da ke. Kowa yana haƙuri da juna ne, shine ƙa'idan aure. Babu wani wanda yake ma'asumi ne, babu wani wanda yake is perfect. Kowa yana haƙuri da juna ne. Duk wanda ya zo ya ce kina haƙuri da shi, to yana so ne kawai ya ziga ta. Na'am, ya aure ta. Wani ma ba zai aure tan ba. Ai wani shedan ne, yanzu sun fi yawa. A da ne ake samun, a sanda aka yi wannan rubutun littafin nan, shine ake samun waɗanda suke zige mata don su aura. Yanzu ai babu wannan. Ai yanzu sai dai a zige ta domin ɓarna, shine ake yi. Babu wanda zai zige mata yanzu daga gidan mijinta fito ya aure ta, ba a yi. Saboda shedancin yanzu ya fi na da. Na da ne zai zige ta ta fito ya aura, amma na yanzu saboda shakiyi ne zai zige ta, idan ta fito kuma shi kenan kawai, sai kuma ya koma zige wata kuma. Shi ya zama iblis. Allah ya sauke, ya zama annamimi ba. Au mamlukan ala sayyidi, ko kuma wanda yake zuwa yana ziga wani a bawa akan mai gidan shi, ya ce, "Ai kakka damu, ka gudu kawai." Ya'ani afsadaha wa afsadahu, ya ɓata matan, ya ɓata mijin. Wa la'ana man ata ha'idan, shi ma dai wannan lafazin na cewa Allah ya tsine wa wanda ya zuga mata ɗin ba lafazin tsinuwa ba ne. Hadisin ya zo ne, "Man khabbaba zawjata mri'in aw mamlukahu falaysa minna", shine lafazin hadisin, ba la'ana ba ne. Kamar yadda muka faɗa, shi al-Imamu Zahabi, Allah ya ji kanshi, wannan littafi da kai yake rubuta shi, da mahaddatan hadisi ne. Duk abin da ka gani yanzu da kai rubuta. To wani lokaci zai kasance wurin ruwaitan hadisin, saboda hadda sai mutum ya kuskure, inda ko ƙur'ani mutum yakan iya kuskurewa, to bare kuma abin da yake ba alƙur'ani ba. Ya ce, wa la'ana man ata ha'idan aw imra'atan fi duburiha. Allah ya tsine wa wanda ya saru da mace mai haila ko kuma ya kwanta da mace ta duburarta. Wa la'ana man ashara ila akhihi bi hadida. Hakan nan ya tsinewa wanda yake nuna wa ɗan uwan shi makami, ya ɗauki biya yana nuna wa ɗan uwan shi musulmi, ya ɗau bindiga yana pointing ɗin ɗan uwan shi musulmi, ya ɗau takobi ko wuƙa yana pointing ɗan uwan shi musulmi, Allah ya tsine mai. Wa la'ana mani'a zaka, hakan nan ya tsine wa wanda ya hana zakka. Ya'ani az-zaka, mani'a sadaqa ko ya'ani zaka. Wa la'ana man intasaba ila ghairi abihi, kuma ya tsine wa wanda yake danganta kanshi ga wanda ba baban shi ba. Shi gidansu talakawa ne, sai ya dinga cewa shi ai dan alhaji wane ne, saboda ya rena uban. Ko kuma abokai su zo ya ce in sun ga baban sai ya ce wancan ai mai gadin gidansu ne, ko kuma wancan ya zo bara ne gidan, yana wulaƙanta uban shi. Aw tawalla gaira mawalihi, ko kuma ya jibinta kanshi ga waɗanda ba su suka yanta shi ba, yantaccen bawa ne sai ya guji iyayen gidan shi. Wa la'ana man kawa dabbatan fi wajiha, hakan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsinewa wanda ya wa dabba lalas ko ya mata sakiya, kai ba lalas ba. Sakiya shine wanda ake da ƙarfe da wuta, lalas kuma wanda ake tuwon ƙasa kenan. To wannan shine sakiya, kawa dabbatan fi wajiha, wanda yawa dabba sakiya a fuskanta. Da akwai cututtukan da dabba ke fama da shi wanda ake musu sakiya. To wa'yansu kuma sakiyan a fuska suke yi. To duka babu kyau, ko a fuska ko a jiki, duka babu kyau. Amma wanda ya samu jaki ko doki ko wata dabba ya yi mata sakiya a fuska, wannan yana cikin tsinuwa, zunubin shi ya fi yawa. Wa la'ana shafi'a wal mushaffa fi haddin min hududillahi. Hakan nan ya tsinewa wanda ya zo sa baki, shine ash-shafi'a, ya zo zai sa baki, wal mushaffa ko kuma wal mushaffi, da wanda yake neman a sa baki, fi haddin min hududillahi idza balagal hakima. Haddi ya riga ya zo wurin alƙali, to wanda ya zo ya ce wa alƙali karka yi, Allah ya tsine mai.
Saboda in za a yafe, a yafe kafin a zo kotu. A hadisan suna da yawa, ban sani ba ko dan gaskiya suna da yawa sosai. Ok, sai mu tsaya akan fasali. Ai duka dai hadisan ne, duka mun dinga karanta su kenan. Mun dai tsaya akan za mu tashi wa la'ana mar'a idza kharajat min dariha bi ghairi idhni zawjiha ko? To sauran duk dai wuraren da aka yi tsinuwa ne duka. Na'am, kafin mene? A'a, kan mi tajawuzul hududi? Na'am, sallallahu alaihi wasallam. A kan mene? Da shi aka yi mene? Ai wannan ma kan hadisin manzan Allah muka tsaya ko, sallallahu alaihi wasallam. Na'am, shi ma haka ne ai. Waƙala, ai dukkan sauran waƙalan ne, ba a dai rubuta ba ne. Duka waƙala duk hadisin ne ai. Eh, na'am, mu tsaya nan saboda lokaci. Eh, mu tsaya nan, mun ma tsaya ai. Na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am. Eh, duk wanda kuka je, na'am, wannan tambayan tana da kyau. Wannan tambayan tana da kyau. Ina da ka'ida, ina da ka'ida duk inda nake karantarwa. Wannan ka'ida ta ce duk inda nake karantarwa, idan na karanta hadisi na yi shiru, to ina nufin hadisin ya inganta ne. Wannan ka'ida ta ce kusan tun 90s nake karantar da hadisi, kuma ka'ida ta kenan. Yanzu in za ka ɗauko littafi na Mukhtarul Ahadisin Nabawiyya wanda nake karantarwa a 90s, yana nan duk ciki na bambance da'ifi da ba da'ifi ba, kuma in da'ifi ne zan rubuta wani rawi ne a cikin isnadin, wane ɗan wane shine da'ifin. So wannan ka'ida ce. Kuma bayan na bar ƙasan nan da na tafi karatu, ilimin hadisi na karanta a jami'a, da haka shine abin da ni na karanta. In na kawo hadisi nake ƙoƙari na bambance wa ya ruwaice shi, kuma da wannan lafazin ne ko ba da shi ba ne, kuma ya inganta ko bai inganta ba. To yau ka ji na yi shiru ɗin, ina nufin ya inganta ne, in dai kuma ba ajizanci irin na ɗan adam ba. Na'am, ga wani can za mu dawo nan. Na'am, amin malam. Na'am, na'am, haka ne. Eh, ƙwarai kuwa. Ka san kaman yadda mai tambaya ya ce wannan tsagen sun ɗauke shi ne kaman gado. Kaga idan ka kalli tarihi, in ka kalli tarihi, shi wannan tsagen yana da alaƙa ne, asalin tsage, asali in ka koma tarihin tale-tale ɗaruruwan shekaru baya, tsage yana da alaƙa ne da yaƙe-yaƙe. Shi ne asalin tarihin zane. Don haka in ka ga wannan zanen, ka san cewa wannan 'yan garin abokin faɗanku ne koko ba abokin faɗanku ba ne. Idan aka Babarbare, ba ruwana fa, ba ruwana. Idan ka gani shi kenan, idan ka gan shi da zagen, da abin nan tsagen Bare-bari, an kawo shi a cikin bayi, ka san bawan su waye, ba ruwana fa. To, wai su Fulani me yasa ba sa tsagen su kuma? A wasu saboda su ba bayi ba ne, ko kuma sun cika wayo ko? A wai to ga nan Malam Abdurrahman ke cewa wai saboda ba a ci su yaƙi ba, shi yasa ba sa tsage. To asali shi kuma ba bayi ba ne. Eh, to za mu yi musu kara ko don saboda Shehu Usman Dan Fodiyo. To, na'am. To, kaga asalin zane da ka gani, asalin shi yaƙi ke kawo zane. Saboda a gane wa'annan maƙiya ne ko kuma ba maƙiya ba ne, wa'annan ƙabilan nan ba ma faɗa da su, wa'annan, amma daga an ga wanda yake gashi da zanen shi, dama abokin faɗa ne kawai, bawa ya zo. Ta kuma idan mutum ya je, ta yiwu an kama ɗan garinsu a wurin yaƙi, an zo za a mai da yaƙi, an same shi gashi da zane, kaga in an kama shi ba za a bautar da shi ba, yana da zanenmu. To asali wannan shine asalin tarihin zane. Saboda haka ana yin zane a ƙasashen Hausa tun kafin zuwan Musulunci. Kuma abu ne wanda yake nuna wato rashin hikima ta mutanenmu.
Domin ba 'yan Afirka kaɗai ke yaƙe-yaƙe ba, Larabawa na yaƙe-yaƙe, ƙabilun Larabawa sun faye yaƙi, amma babu ƙabilar da ke zane. To mu ne dai hakan nan dai muke, da haka babu kyau, kuma tsinuwa tana kai a koda al'ada ce, a bar wannan mummunan al'ada. Na tuna daga cikin duk lokacin da muke zuwa nan tafsiri, da kafin a yi wannan ginin, da lokacin da ake wannan ginin malam ya koma yana tafsiri a can, da lokacin da aka dawo nan, duk lokacin da aka zo musulunta, nakan kula da me malam yake faɗa. Allah ya ji kanshi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Cikin maganan da ya faɗa wacce har yau ta ƙi ɓace min, akwai ran da ya zo wani ya zo musulunta, lokacin an fara aikin masallacin nan ba a gama ba, ana wancan na can gaba. A bayan shi akwai bulo ɗin nan na gilas gilas ɗin nan haka a baya. Sai malam yake ce me, bayan ya laƙana mai kalmar shahada, sai ya ce abin da ake nufi da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah shine yanzu tun da ka musulunta, duk wata al'ada taka ka kwaɓe ta ka ajiye gefe, sai wadda musulunci ya yadda ka ci gaba da ita. Kaga shi la ilaha sai an kwaɓe tukunna, sannan ai illallah a tabbatar. Wannan fassaran da malam yewa la ilaha illallah ta ƙi ɓace mun, cewa ka rabu da komai sai abin da Allah ya ce ka yi. Shikenan al'adu sun ƙare kenan, sai addini. Akwai tambaya ɗaya a nan kafin mu koma can. Na'am, za mu yi ɗaya nan dan lokaci. Malam Abdullahi ya ce ma a yi kama. Na'am, na'am, na'am. To.
Mutum ne Allah ya azurta shi da mata salaha.
Na'am.
Take son shi ne gwargwadon iyawa, kuma kullum tana ƙoƙarin ta kyautata mishi. To a cikin irin kallace-kallacen da aka yi, musamman ko a TV ko makamancin irin wannan, sai ta fahimci cewa yana son gashi ga jikin mace. Gashi ɗin mace, yana son gashi ga jikin mace.
Na'am.
Ganin wannan sai ta tunanin cewa to tunda ita ƙoƙari take ta burge shi, kullum tana ƙayatar da shi.
Na'am. Na'am.
Bari ta je a ƙara mata gashi a kanta.
Na'am.
Dan kawai ta burge shi.
Na'am.
Sannan kuma karatu ya gabata yanzu cewa
Allah ya tsine wa masu ƙarin gashi. Na'am, tambaya ce waɗanda ba su ji ba kuma domin ya shiga cikin rikodin, cewa mace ce tana tare da mijinta kuma tana mai biyayya, tana kyautata mai, suna zaune lafiya. Sai ta fahimci cewa mijin nan nata yana son gashi, shine sai ita ma ta ga cewa bari ta yi ƙarin gashin nan domin dai ta dai burge shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Duk abin da mijinki yake so za ki ce bari na yi don na burge shi ba. Wata rana ko za ki saba wa Allah domin ki burge shi. Duk ai me yake kawo mana wannan abun? Kallace-kallace ke kawo mana, kallace-kallace ne. Saboda haka mata su fahimta, kada ya zamana duk abin da mijinki ke so ya burge shi, shi kenan zaki yi. Lalle ko wata rana kya saba wa Allah. Eh, lalle wata rana kya saba wa Allah. Allah ya kiyaye. A gurguje dan Allah. Na'am.
Akwai kamar game da maganar tsinuwa.
Na'am.
Akwai abin da ya faru garin mu jiya.
A to ai zai zama ɗan labari kuma kaɗan.
Labari ba ne.
To a in tambaya ne kaɗai, to me ya tambaya?
Yarinya muka gani karama tana faɗa da wani yaro, sai ta sa kan shi ƙasan cikin rami tana ta bugun shi.
Na'am.
To irin an kai mata magana ta muna cikin mota, sai mun kai faki wanda muke tare sai ce, "Ke, Allah ya tsine miki albarka."
La ilaha illallah.
Tsine miki har wajen su uku.
La ilaha illallah. Ai wannan mutum, to wannan mutum abin tausayi ne. Eh, ka faɗa min ya yawaita istighfari da sadaka, domin yarinya ce ka ce la'alla bata balaga ba ko ta balaga?
Shekara 8.
Shekara 8, don haka ba tsinanniya ba ce kenan, shine tsinannan. A wannan ya sa kanshi a rigima. Ka faɗa mai ya je ta yawan, ka neme shi maza maza, ka ce darasinmu na yau ma cikin kaba'ira kan tsinuwa ne. Eh, ka tura mai kam. Na'am, na'am.
Iyayen mata, saboda karatu ya shigo.
Na'am.
Wata ma tun a ciki take cewa Allah ya tsine wannan.
Kwarai kuwa.
Duk abu kaza ya faru.
Na'am, tambayan da yake cewa wato iyayenmu mata, wata tun tana da ciki take cewa Allah ya tsine wa wannan cikin. Kwarai kuwa, duk yana faruwa. Wannan yaro Allah ya tsine me, wannan ciki ya wahal da ita, Allah ya tsine me. Haka za ga mata suna ta tayi, ba su iya bakinsu ba. Za ga ko a da kuwa zagin da bai wuci ko a ce ɗan kusun kwa ba, shi ne irin zagin da ko ko a ce ja'iri, bai dai wuci ko ɗan nema, ko kuma a ce mai shegen gora, ko a ce mai ɗan nema, ko makamancin haka.
Ko kuma a ce mai ƙaniyar shi. Shine fa zagin da. Da babu irin zagin nan na tsinuwa, amma yanzu ta ina ya shigo, Allahu a'lamu. Ai ƙoƙari a kiyaye. Akwai tambaya ɗaya a can gefen. Na'am, tambayar ƙarshe kenan. Na'am. Eh. Eh. Me ya haɗa wannan darasin tsinuwa? Me ya haɗa shi da darasin tsinuwa? Darasin mu kan tsinuwa ne. Wannan tambayar kuma na ƙwan zabi da ƙwan tantabari, ni ina kiwo ne? Me ya haɗa shi da darasin tsinuwa? A'a, a'a, a'a. Mu dai za dai mu tsaya dai a nan. Na'am. Eh. Eh. Na'am. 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 Na'am.
Ba wai ina goyon bayan ita mace ba ne, amma lalle a samu darasi na musamman.
Na'am. Na'am.
Domin wasu da dama idan mace ta ɗauki ciki a wannan lokaci tana buƙatar kula.
Abinda Malam Abdulrahman ke magana shine cikin tambayan da bawan Allah nan yayi na cewa waɗansu mata sukan ce sukan tsine wa cikin ma da ko goyo ko shayar wanda suke yi. Ya ce wani lokaci wannan abu yakan samo asali ne daga rashin kulan mazaje. Mace ta samu ciki tana buƙatar lallashi, tana buƙatar kula, tana buƙatar tausayi. Waɗansu abubuwan take buƙata wallahi ba masu wahala ba ne. Wata in ta ɗauki ciki kawai fitinanta ta sha rake, wata in ta ɗauki ciki fitinanta goruba, wata kowa da nata abin da ke damunta. Dan wa'annan abubuwan in dai Allah bai haɗa ka da mai fitinan cin kansa ba da ɗansa malam kansa ya yi nawa ka ga ai abin, ko kuma batan doya, a'a, gwamma batan doya. Wasu kuma ƙasa kaga wannan sai dai kai ta ɗebowa kana kawowa kawai, baka da matsala wannan. To don haka maganan da yake cewa ya kamata mu samu lokaci, mu samu lokaci mu zauna. To a gaskiya ba abin da za mu cewa a hukuman wannan masallaci na Sultan Bello da kwamitin wannan masallaci na Sultan Bello da kuma chief imam na wannan masallaci na Sultan Bello da irin ci gaban da ya kawo, da kuma malamai duk ga sunan waɗanda ko da yaushe suna nan 24 hours suna ƙara ƙarfafa wa malam gwiwa akan fahimtar da mutane. Gaba ɗaya bai wuci wata ɗaya ba kenan da aka gayyato Malam Aminu Daurawa ya zo ya program kan irin wannan. So wannan abu ne kawai sai dai a ce in kana da kyau, ko kuma sai dai mu ce waɗansu masallatai ma su dinga yi, don Sultan Bello tana yin nata tsakani da Allah. Amma yawancinmu nan daga unguwanni daban-daban muka zo, kowanne ya ɗauki wannan saƙo daga Sultan Bello ya isar. Tsakani da Allah, mata suna shiga cikin kunci idan sun samu ciki. Tausayi a cikin zukatanmu yana ƙaranci. Allahu a'lam me yasa ko menene oho. To cikin factors ɗin an ce akwai factor ɗin talauci. Banda factor ɗin talauci akwai wannan factor ɗin, amma kuma akwai gaskiya akwai rashin tausayi. Da akwai rashin tausayi da rashin ilimi. A'a, banda rashin ilimi, wani ma malami ne. Wani ma malami ne, amma zai fito, idan ya fito zai tsaya a fasa Indomie da kwai da kaza da nama da sauransu, amma ita kuma matar tana da ciki, ainihin babu abin da ya dame shi. Saboda haka hakikanin gaskiya mata suna buƙatan tausayawa. Wata macen idan tana da ciki, ko da ba ka da abin da za ka bata wanda take so, idan ka koma gida ka janyo ta a jiki, ka ce, "To wance, yaya kika ji?" Ka ɗora hannu a goshinta ka ce, "Na ji jikin naki da ɗimi." Ta ce, "A'a, ai na ji sauƙi." Ka ɗan lallaɓe ta, kai mata wayo. Su mata da ka gani ko in kana ɗan musu wayan nan, wallahi shi kenan sai a zauna lafiya. Nan za mu tsaya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم خذ بأيدي ولاة أمورنا لما تحب وترضى. اللهم خذ بأيدي ولاة أمورنا لما تحب وترضى. اللهم خذ بأيدي ولاة أمورنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة.